Cikin Alƙur'ani akwai wani karatu da yake cewa wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina. Shin muna so mu sani guda nawa ne a Ƙur'ani?
Assalamu alaikum. Allah ya taimaki gwani, na'am. To wannan harzin ɗin wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina. Wannan iya cikin tsofin harjaye da in mutum yana zuwa gun darasu tabbas tun a farko farko zai riƙe su, saboda in ka juyo sauka daga Baƙara tun anan za a fara baka shi. Sannan in daga Nasi ma ka taho tun daga farkon Nasi izu 6 za a fara baka shi. Kuma harji ne na tilawa, yawanci an riƙe shi. Wato wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, wannan sun shahara ana ba da su guda shida, ana ce musu baddin a tsangayance. Ba ta ɗauki biyu, dal ya ɗauki huɗu, sai a ce baddin, wato guda shida kenan. Wanda suka ce wallazina kafaru wa kazzabu, kuma sun raba kafa, guda uku suna zuwa a Baƙara, guda uku kuma suna zuwa a Nasi. Yadda muke faɗa kullum shine idan muka ce Baƙara a istilahin tsangaya shine tun daga nan, tun daga suratul Fatihatul Kitabi har zuwa izifin ƙala alam kullaka, to wannan duka ana barin su a matsayin Baƙara kenan. Daga nan kuma ƙala alam kullaka har zuwa minal jinnati wan nasi, duka ana barin su a matsayin Nasi ne. Sai ka ji an ce maka karatu kaza a iya Baƙara yake ko a iya Nasi yake. To su wannan wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina guda shida ne, guda uku suna zuwa a iya Baƙara, uku kuma suna zuwa a Nasi, dukkansu kuma suna zuwa a cikin sura madaniya ne. Akwai kishiyarsu wadda ba sa saka kafaru, su kuma wallazina abin nan kazzabu bi ayatina kawai suke cewa, ba sa cewa kafaru. Su kuma ana ba da su guda biyar, su kuma a iya Baƙara suke tsayawa, ba sa zuwa cikin nasu su kuma. Su wannan dai guda shida ne, suna farawa a inda Allah yake faɗa, qulna habidu minha jami'a fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khaliduna, a cikin Baƙara. Wannan shine na farko. Shi kuma cikin suratul Ma'ida akwai guda biyu, inda Allah yake faɗa wa adallahu allazina amanu wa amilus salihat lahum maghfiratun wa ajrun azim kuri, sai aka ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Sai can gaba ma a cikin izifin la tajidanna wa adallahu allazina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha an-naru khalidina fiha wa zalika jazaa'ul muhsinin wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. To wannan su ne guda uku wanda suke iya Baƙara. To sai kuma Nasi a cikin suratul Hajji akwai guda ɗaya shi ma wanda yake cewa al-mulku yawma idhin lillahi yahkumu bainahum fallazina amanu wa amilus salihati fi jannatin na'im. Sai aka ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina fa ulaika lahum azabun muhin. To wannan, to sai kuma can cikin abin nan Hadidi, wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun wa shuhada'u inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Shi ma haka ya faɗa. Sai na ƙarshe kuma a cikin Tagabuni wanda yake cewa a zina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nari khalidina fiha wa bisal masir ma asabani musibati. To wannan shine na ƙarshe, su ne guda shida kenan. To sai kuma waɗancan guda biyar ɗin su kuma kishiyar su kenan, su kuma guda biyar ake ba da su bajjin. Ba ta ɗauki biyu, jin ƙarami ya ɗauki uku, sai a ce bajjin. Suna farawa a can inda Allah yake a cikin abin nan izifin inna ma yastajibu. Ana musu gegari, ana ce musu suyawawa sa, suyawawa sa. Wallazina kazzabu bi ayatina summun wa bukmun fi zulumat. Sai na gaba kuma wallazina kazzabu bi ayatina yamassuhumul azabu, suna cikin gu ɗaya. To sai kuma cikin La'arafi, duka sauran guda uku suna cikin La'arafi ne. Wawa wallazina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha ulaika ashabul nar. Sai wallazina kazzabu bi ayatina wa liqa'i lakirati habitat a'maluhum hal yujzuna illa ma kanu ya'maluna. Sai na ƙarshe kuma wallazina kazzabu bi ayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum, a cikin izifin abin nan takana ko. To wannan dai su ne kishiyarsu guda biyar, ana musu jigiri su yawa wasa. Su kuma waɗancan su ne guda shida, su kuma duka suna zuwa a cikin sura abin nan sura a madaniya. Su kuma wannan duka suna zuwa a cikin sura makiya. Wancan guda shida, wannan guda biyar, haka ake ba da su. Wallahu ta'ala alam. Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Allah ya haɗa mu da su duka a gidan aljanna. Allah kuma ya ba mu albarkacin Alqur'ani. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.